A ƙarƙashin wannan ne akwai wani bawan Allah, yanzu gashi a zaune, yadda mutane za su iya ganin ƙafarsa haka. Wannan bawan Allah da kuke ganin sa matashi ne, ko aure bai ba. Harkar siminti da yake, yana da rufin asiri na rayuwa. To an zo ana sauke siminti, siminti ya kubuce daga sama ya faɗo masa a ƙafa, ya ainihin wato karya shi. So daga nan an ta fama ana ta jinya. A wannan jinya ya sa kusan duk abin da ya mallaka a rayuwarsa sai da kafan nan ta cinye, ta yadda yanzu ya dawo la nasira lahu, ba shi da komai, ba shi da wanda zai taimake shi in ba Allah Subhanahu wa Ta'ala ba. To ta irin wannan hanyar da mutane suka saba ba da gudunmawa, yanzu kusan ana so za a yi aiki na ƙarshe, la'akari da muna cikin watan Ramadana, wata mai alfarma, kuma abu ne sananne a wajenmu. Dukkan wanda ke saurare na, in ka tambaye shi ya san wani mutum da aka yi azumin shekarar da ta wuce da shi bara, gashi bana ta dawo ba a yi da shi ba. To ta yi ba mamaki wannan Ramadan din a irin wannan munasabar kai ma fa damar ka ta ƙarshe kenan a rayuwa. Ba dole ba ne shekara mai zuwa a iya ganin wani Ramadan din tare da kai. So kuɗaɗen da za a yi ma wannan bawan Allah aiki bai kai 600,000 ba, kuma mutane su taya shi da addu'a, Allah ya sa tsawon lokacin da ya ɗauka yana jinya ya zama kafara gare shi. Allah ya ɗaga darajarsa da ita da shi duniya da lahira. So ban sani ba, akwai buƙatar yi magana ko?
Eh, akwai buƙatar.
To bismillah.
Sai ka da sai na yato.
Idan ana so a taimake ka, me a cikakken sunanka da farko?
To, Anas Suleiman.
A kai ɗan asalin ina ne?
Jihar Zamfara.
A cikin wani gari?
Garin Gusau.
A shekarun ka nawa zuwa yanzu?
To, 40.
Idan ana so a taimake ka, ina za a iya ganin ka?
To, ina nan bayan Gwamman House.
A mi an lamba wayarka?
0H1 36 30 37 73.
A ganin cewa za a tura wannan bidiyo kafafe da dama, kuma wani bai da halin ɗaukar nauyin wannan aiki duka, amma dai akwai ɗaiɗaiku waɗanda suke da hali na bada tallafi tun daga mai ₦100 har zuwa abin da Allah hore mutum. Za mu so ka faɗi muna a akawun lamba ɗinka.
Account number 5330.
Sai ka faɗa a hankali.
5330.
50.
330.
3.
30.
30 kenan.
5330 24.
24.
39.
39.
0H.
08. Wani banki ne?
Fidelity.
Fidelity Bank.
Wani suna?
Anas Suleiman.
Anas Suleiman. To daga ƙarshe, wace irin ɗawainiya ka ɗauka don na kawo, kuma shekara nawa kana wahala?
Yanzu shekara 11 ana ta fama gaskiya.
Daga an samu jarrabawa ko?
An samu jaraba, shekara 11 ana ta fama, har yanzu dai Allah bai kawo ƙarshen.
Ya wannan matsala ta taɓa rayuwarka?
To, gaskiya na ɗauki dai abin jarabawa ne. Ban ji daɗi ba, amma jarabawa ce ta rayuwa. Amma ina fatan da Allah ya kama lokacin da zan taya amma aiki, kuma yana roƙon mutane su taya ni da addu'a, kuma ya sa wannan aiki shine ƙarshe.
To, a based on bayanin da ya yi, a ƙarƙashin organization ɗinmu da muke da ita ta Ashabatul Kiram, a kuɗin da ake nema 500,000 da yan kai ne, bai kai 600,000 ba. So za mu saka gudunmawa a cikin wannan account ɗin da ya faɗa na ₦100,000. So saboda haka daga nan mutane insha Allah, kuma na ina kyautata zato ga Allah, lallai za a yi wani abu. Allah kuma ya saka da alkhairi ga duk wanda zai ainihin wato taimaka ko ya ba da wato gudunmawa. Wannan shine. Saboda haka ko kuma muna muku fatan alkhairi, Allah ya saka muku da ainihin wato alkhairi.
To Allah saka alheri, amin summa amin. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.